An buƙaci al'ummar musulmi da su rungumi zaman lafiya tare da bin koyarwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An dai wannan kiran ne yayin taron maulidin tunawa da ranar haihuwar fiyayyen halittar wanda ya gudana a unguwar Gomari da ke ƙwaryar birnin Maiduguri. An fara taron ne da karatun Alƙur'ani mai girma daga ɗalibai daga makarantar Sawiyar Sheikh Ali Ahmad Abul Fatahi da ma kasidu daga mayar gwanayen sha'irai suka gabatar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
ولا في جنان الخلد مثلك آخر.
Salati ya tabbata gunka ya Alƙuraishi, na san ka matuƙa Ahmadullahi tun jiya.
Sanni isasshe, ka isa, ka isa, ka isa gatan al'umma. Sanni sananne, ka sanu, ka sanu komai Allah ya yi ma. Sannu uban duka kwasa ne ka fituyi an yi mishi san barka.
Sannu masoyi.
Ka cancanci yabo da yabawa, cancantan duka cancanta. Ka inganta saman inganta, ingantan duka inganta.
Yayin wannan taron, babban wanda ya asasa shirya wannan gagarumin maulidin da aka kwashe tsawon shekaru fiye da 30 ana gudanarwa, Sheikh Dr. Murtala Abul Fatahi, ya buƙaci al'ummar musulmi da su rungumi zaman lafiya tare da bin koyarwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Duk musulmi da ya yi imani da cewa manzon Allah shine shugabansa, kuma Alƙur'ani shine littafinsa, kuma ya yarda da cewa akwai wani rayuwa bayan wannan rayuwar, to ya sani cewa wannan duniya ba wajen zama ba ne. Lallai akwai wani waje da za a koma. Kuma ya sani cewa wannan rayuwar Allah bai halicci mutane don wasanni ba. Ma'ana wasanni, kashe-kashe da sace-sace da zalunce-zalunce, wannan duka wasanni ne. Allah ya halicci mutane saboda gaskiya ne da abu na gaske, shine zaman lafiya. Don haka ya kira addinin sama addinin Islama.
Ita ma a wajen taron, Sayyida Aisha Ali Ahmad Abul Fatahi da ta buƙaci iyaye da su koya wa 'ya'yansu son manzon Allah ta hanyar sanar da su tarihinsa da ma kyawawan halayensa domin su tashi a matsayin nagartattun mutane.
Iyaye mata da maza da kuma yara matasa, duk inda ake maulidi, bikin maulidi, ya zamana su ɗauki 'ya'yansu da na nono da na yayayyu da samari da 'yan mata su je, saboda abu ne mai kyau. Watan haihuwan manzan Allah, muna zuwa fati na aure, muna zuwa fati na suna, me zai sa ba za mu girmama watan haihuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? An yi duniya domin sa, an yi lahira domin sa. Komi da kika gani duniyan nan saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama aka yi shi. To me zai sa ba za mu ɗauki 'ya'yanmu mu tafi da su wajen wannan farin ciki da falalan nan da ba iyaka?
Daga ƙarshe, shehin malamin ya ba wa al'ummar musulmin duniya saƙon zaman lafiya.
Ga musulmai na duniya, ba ma na Borno ga baki ɗaya ba, abu koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, inda ya zo ya ce la fadala ala arabiyin ala ajamiyin illa bittaqwa. Babu wani balarabe da ya fi wanda ba balarabe ba komai sai wanda ya fi wani tsoron Allah. Tsoron Allah ko shine yin aiki na Allah. Me aiki na Allah? Shine neman zaman lafiya da rashin cutar da mutane da rashin wulakantar da mutane da rashin banzantar da mutane. Saboda haka nan ina kiran ga mutane abu koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine babu cuta babu cutarwa.
السلام عليك يا مرتبة الجامعة للأسماء والصفات.
Daga Maidugurin jihar Borno, Lawali Ibrahim Babangida, WTV.